Shafi 80.
Na?
Shafi 80.
Yawa. Ya yi ya gani ko?
تفاوتا والوجه قسمين ثمن فغير هاجر عن الطرفين من شبه في نوع وجسم ملافا بمثلها وهرج ووصفا منها الحقيقة كالحسية كيفية تعتص بالجسمية كمدرك الطرفين من لون ومن شكل وقدر وتحرك ذكر وسلم من صوت ضعيف أو قوي والذوق من طعم كريه أو شهي وشم ريح كذا كلمت من هد ومن برد ويبس وهش ونحو ذلك. وكلا قلية كيفية مثل الزكاة نفسية. ثم الإضافية كالإزالة للهجب بجواز جميع الهجة.
Allah saka.
تفاوتا.
Kaji ko? Shi ya kidu kaji can bayan muka ce ɗin nan.
وقولي أو
Da muka ce wallahu haqqan yaqidu tafawutan. Shi wancan baiti shine ma din wannan. Gaskiya shi na ba mun ce wai a ce ba za a ko suna cewa wai gishiri a abinci kamar nawo ne a cikin zance ba, yake gaskiya ba haka ba ne. A wajen kamantawa sai dai jumla da jumla, ba kamar ɗaiɗaikun gishiri da ɗaiɗaikun na hawa, don shi na hau ya tsidu tafawutan ba shi da tafawuti, ba za a ce in an yi kaza ya yi yawa ba, kamar yadda gishiri za su ba ke yawa, to shi na hau ya ba shi da wani tafawutin, shi za ce shi ne ma ɗin zai ce.
والوجه قسمين قسمين.
Ikitiman. Ka raba wajen shabai ya rabu gida biyu.
وغير خارج
Akwai wanda bai fita ba Ai hakikatin tarafai ne ga hakikar gefen nan guda mushabau da mushabau, bai fita daga ka'ida ba, yana kan ka'idar.
عن الطرفين. من شبه
Wane ne wanda bai fita daga hakikar tarafai ne ba?
من شبه في نوع ملافة.
Mirhafa. Wanda ya kamanta mayafi bi mithliha, mayafi wannan mayafin irin wannan mayafin ne fi nau'in a cikin wannan nakata ne, wannan nakata ne.
وجنس.
Wannan dan kura ne, wannan ma na kura ne. Kaga nau'i kenan gari ɗaya, wannan wancan nau'i irin a ce da katani da katani, jinsi kuma iri na kaza da iri kaza. To wanda ya kamanta shi ɗin nan wannan da nau'i shi ne ake cewa to akwai wajen shabahi na wanda gaira hajjin gaira harijin a hakikatin karafai ne, bai fita daga hakikar gefen nan guda biyu, mushe da mushe ne.
وخارج.
To kuma akwai wanda ya fita, wanda ba gama wanda ya fita ba ne, to akwai wanda ya fita kuma.
وهو صفة.
To shi wanda ya fita ɗin nan shi sifa ne. Wace sifa ya take?
منها الحقيقية.
Ɗaya kenan, akwai sifa haƙiƙiya. Wacce take sifa haƙiƙiya? Kan hissiya, kamar hissiya ce ta ganin ido. Ita hissiya ya take ne?
كيفية.
Wata kaifiya ce.
تحتس
Bil jismiya, a jiki ake samun ta, shine ake cewa ita haƙiƙiya. Kamar yaya?
كمدرك الطرف.
Kamar wanda idan abin da ido ya gani shine ake cewa da hissi. Ina misali?
من اللون.
Kamar a ce wannan baki ne ko fari.
ومن شكل.
Ko kuma wannan a ce kamar sa wannan ya yake, wannan da'ira ne, ko wannan kuma a tsaye yake.
وقدر.
Ko gwargwado wannan ƙato ne, wannan ƙarami ne.
وتحرك زكنا.
Ko kuma ne na motsi. Kaga duk wannan ido ne ke ganin su. To duk waɗannan shine ake cewa da shi ya hisi hisi yake nan na wajen ganin ido da yake nan.
والسمع.
Akwai kuma na kunne ne yake jin sa.
من صوت ضعيف.
Kaji wata ƙara kaɗan.
أو قوي.
Ko na ji wani ƙato ƙara.
والذوق.
To kuma an gama da kunne, sai kuma na baki.
من طعم كريه.
A cikin wannan ɗanɗanin ba daɗi.
أو شهي.
Wannan ɗanɗanin yana da daɗi.
والشم.
Sai kuma an gama da wasu na ƙanshi na hanci.
من ريح.
Wannan kai wani ina da wari ko ina da ƙanshi.
كذاك اللمس.
To kuma an gama sai na shafa. Ni ko na hannu.
من حر.
Na taɓa da zafi.
ومن برد.
Ko na shafa da sanyi.
ويبس.
Ko na ji wani abu na taɓa shi a bushe yake.
وهشن.
Ko na ji yana da kaushi. Duk wannan da hannu ake jin waɗannan.
ونحو ذلك.
Da makamancin wannan.
Allah saka.
وكالأقلية.
To can mun ga makamanci abu da biyu, mun ce hisiya ko to kuma akwai akaliya ba kuma wanda shi ko da hankali ake da ina misali.
كيفية.
Shi kai akaliya kaifiya ce.
مثل الذكاء.
Kaifiyatun nafsiyatun.
نفسية.
Kaifiya ce ta rai, kamar zakai a ce wani mai kaifin hankali ko wani mai ilimi. To wannan abu ne ake samun hankali da yake cikin wannan, shine akali kenan.
ثم الإضافية.
To mun koma kuma can magana sun da muka ce karaba wajen shabai kidmaini ko wannan rabo ɗaya muka to wannan shine rabo na biyu ilafiya, wanda shi ba a ganin sai an raba.
كالإزالة للحجب.
Kamar ka ce gusar da hijabin nan ga rana.
في الشمس.
A rana.
شبيه الحجة.
Ya yi kama da hujja za ta yaye mutum da cikin duhu. Ai kaga ilafiya ta kai yayewan hijabi ga rana, ai ka raba shi ga rana, shi kuma ka yaye hijabi ne ga jahilci, ai an ka alaka shi ga wani abu, shi da kike ilafiya kenan.
ينقسم وجه التشبيه إلى خارج عن حقيقة الطرفين
Wajen tafi ya rabu zuwa abin da ya fita ga hakikan gefen nan guda biyu, mushabau da mushabau biyu.
وغير خارج.
Akwai wanda bai fita ba. To sai muka fara da na biyu, sai da na biyu.
فالثاني كما في تشبيه ثوب بآخر.
Kamar yadda zaka tufafi wani da wani a jinsinsa ɗaya ko nauyinsa ɗaya.
في الجنس والنوع كما يقال هذا القميص مثل هذا في كونهما كتانا، وهذا الثوب مثله في كونه قميصا.
Ina misali, kamar yadda za a ce misali haza, rigar na irin wannan ce katta da duk na auduga ne. Wannan tufafin irin wannan ne sai a riga ce aka iri ta kaza da irin wannan, a ce an yi riga da riga.
والأول صفة أي معنى قائم بهما
Na farko sifa ne na ma'ana mai tsayawa da waɗannan guda biyu, sabo da mushabobi.
وهما قسمان.
To su sun raba gida biyu.
حقيقية
Akwai rabo na haƙiƙiya,
أي هيئة متمكنة في الذات وهي نوعان.
ai haya matabbaciya a cikin zatin abu sura. Ita ma kuma ta rabu gida biyu.
حسية أي تدرك بإحدى الحواس كالكيفية الجسمية أي المهتسة بالأجسام مما يدرك بالبصر
Akwai ta ganin ido, ana da da ɗayan gaban nan, kamar kaifiya ta jiki, ai wacce take banta da jikunkunan mutum, wanda ake gani ne ake da gani ake samun ɗaya kenan, kamar launi da shakali da maƙadiri da harka to da kuma sai da wanda kuma jin da kuma wanda sai jinsa ake yi da sauti da rauna da ƙarfi da wanda ke da matsakatsaki da kuma wanda ake sai kuma na baki wanda ake dandanawa daga abin da ake ci da wanda ake shaƙa da kuma wanda ake ci kuma an koma daga na sai kuma wanda ake shaƙa na hanci daga mai ƙanshi da wanda ake shafawa shi kuma daga zafi da sanyi da bushewa da ɗanyantaka da kaushi da walmala da tsauri, a ce mana kawo da tsauri da jiki yana ya bushe ya ƙiƙashe ko yana taushi ko tsauri ko sauƙi ko nauyi, yana da nauyi, duk waɗannan da abin da ke saduwa da ita daga danshi da bushewa da taushi da wani a ce wani abin da ɗanye ne.
من الألوان والأشكال والمقادير والحركات والسمع من الأصوات الضعيفة والقوية وما بينهما والذوق من المطعوم والشم من الروائح واللمس من الحرارة والبرودة واليبوسة والرطوبة والخشونة والملامسة والملاسة واللين والسلامة والخفة والثقل وما يتصل بها من البلة والجفاف واللزوجة وغير ذلك. والنوع الثاني عقلية
To nau'i na biyu kuma ya ce shi wannan shi kuma da ba na ba hissi ba ne, akali ne, hankali ne ke da kansa,
كالكيفية النفسانية
kamar ya kaifiya ta rai, kaifin hankali, a ce wannan yana da kaifin hankali ko yana da ilimi, kaga wannan hankali ne ke da kansa, ko yana da fushi ko yana da haƙuri ko yana da karamci ko yana marwaci ko sadauki ne ko matsoraci ne da sauran ɗabi'u dai wanda da hankali yake riska a wajen mutum.
من الذكاء والعلم والغضب والحلم والكرم والبخل والشجاعة والجبن وسائر الغرائز. القسم الثاني
Rabo na biyu kuma daga can na farko wanda ita wanda ke rabawa ce ita kuma
خلافية بأن يكون معنى متعلقا بشيئين كإزالة الحجاب في تشبيه الحجة بالشمس فإنها
ya zama ma'ana ne mai rataya da abubuwa guda biyu, kamar a ce an gusar da hijabi a cikin kamanta hujja da rana, cewa ita cewa kamanta wannan ai ba hai'a ce wanda yake a tabbace a ce yanda abin a gashi a za a gan shi ba.
ليست هيئة متقررة في ذات الحجة
A cikin hujja ba za a samu wannan a ce gashi hujja ta zo ta tada abin ta gusar da shi ba, ko ranar hijabi zai gusar da ranar ba haka za a samu ba, kamantawa ake yi.
ولا في ذات الحجاب. Allah saka.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara yarda da shi, muka saurari tare da kallon Mukhtasarul Khalil, wanda ainihin wato yau ranar 7 ko 8 ga watan Jumada Ula, hijira 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 12, miladiya 2021, a zaman mu na 83 a sauka ta biyu na Mukhtasarul Khalil, muka ji baki daga Malam Tijjani Khalifa Sani Hula, Allah ya ƙara lafiya. Malam Ibrahim Sheikh Mai Hula ya fassara mana dalla-dalla kamar yadda aka yi. An ji yau mun shiga sabon babi, hukunce-hukuncen aure. Mun ji abubuwa ga sunan masu yawan gaske da ainihin rukunan auren mun ji, waɗanda waɗannan abubuwa ɗan uwa shi ne ainihin tukullumar zamantakewa na al'ummar musulmi da.
Zaran ya hargitse, to sai ka ga al'umma da hargitse, wanda shine ainihin kusan ciwon da yake damun mu a yau. Da yawa duk hargitsewar zamantakewa ɗin nan to ta faru ne da rashin bin ƙa'idojin nan da aka faɗa da kuma waɗanda za a faɗa na sha'anin aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana al'amuran mu. Saboda haka ƴan uwa, mun ji wannan karatu ya Abdul Khalil. Bangaren balaga kuwa mun ji ainihin wato wajhu tashbih, inda aka bayyana yadda abubuwa suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu riƙewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aiki da waɗannan abubuwa baki ɗaya. Sai Allah ya saka da alkhairi, khalifa Allah ya kara lafiya ya ja kwana, da albarka alqur'ani da albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya baiwa wannan zawiya da irinta irinta, Allah ya ba ku magada da yawa dan albarka alqur'ani da albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu domin kallon wasu darasa masu zuwa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa, Halifa ta sanar da ku akwai ɗaurin aure nan Asabar mai zuwa a nan gidan ƙarfe 11:30. Amin.
Fatiha ta Amin. Amin.